أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. A wannan zagaye da mu yi bayani ne akan noman kaji, specifically broilers, ma'ana kaji na nama. Noman kaji na zamani ya rabu gida biyu, ko in ce gida uku. Akwai kaji wanda ake yin su broilers don nama, for meat production kenan. Akwai layers wanda ake yin su domin koyi. Akwai kuma dual purpose. Akwai kajin da suna yin koyi kuma ana yin su domin nama duka. Yanzu kamar Nuela, dual purpose kaji ne, da dai sauransu. Irin su wannan maja ne ake ce musu ko me, dual purpose kaji ne su ma. To, cikakken bayani akan noman kaji na broilers. A farko aka ce tushen samun kajin kwai da kaji ɗan rana. In aka ce kaji ɗan rana, abinda ake nufi, kun san fassarar ne, direct translation da Hausa wani lokaci da aka yana ba da wani irin day old chick. Inda aka fassara shi da Hausa, sai dai ka ce kaji kaza ɗan rana ko day old chick. To shine kazan da aka siya daga hatchery, daga wajen fafa, domin ka kiwata shi ka samar da kaza na nama domin sayarwa. To, na farko abin da ya kamata ka fahimta shine a ina ne source na wannan kajin, daga ina ne da ka samo kajin, ma'ana hatchery, wajen fafe su yana da matuƙar muhimmanci. Na daga cikin dalilin da ya sa yawanci da kaji na agric ake kiransu neran ka bola, haka ne? Saboda poor hatchery da muke da shi. Hatching koyi, ba kowa bane zai hatching koyi ka je ka siya wajen shi. Ilimi ne na musamman wanda yake buƙatan abubuwa da yawa na kulawa. To, a ina ka samu? Aka ce tushen samun wannan nasaran na noman broilers shine inda da ka samu kaji day old chick mai inganci, wanda zai zamto yana da zai girma da wuri, ba mai wanda zai jima yana ci maka abinci bai girma ba, ma'ana wanda yake da genetic characteristics mai kyau kuma mai lafiya. To, idan ka fahimci haka, yana da kyau in da ka nemi kajinka ka nema from reputable source. Yanzu alal misali, bari in baku misali, na san akwai manoma kaji a nan da yawa. Akwai kamfaninnukan kaji da yawa wanda an san su suna fafe kaji masu inganci. Yanzu kamar irin su Chukum, irin su Zatek, irin su Agritech. Duk da wai ba shi yake gwada su ɗin ma ba a samun matsala ba. Akan samu matsala tunda you cannot be 100% accurate a duk abin da za ka yi, amma at least ya zamto daidai ɗinka ya fi rashin daidai ɗinka kyau. To, ka samo kajinka daga hatchery mai kyau. Ko kana siya a shago ne ba direct daga kamfani ba, yana da kyau ka fahimci cewa mai shagon shi a ina ke samo kaji. Ya samu wani ɗan damfara ne yake fafe kaji a gefe su zo sayarwa mutane, ko kuma daga source mai kyau ne? Kun san duk wayannan kamfanin suna da agent nasu. Yawanci wannan masu sai da kaji agent agent nasu ne. Kuma kowane agent da aka samu yana da namba nasa. Da ce namban wannan namba ne na agent ɗinmu kaza. Kamar a ce identification number ne. Sun ba su namba. Yanzu kamar wannan tag da aka bamu, ai kowa akwai namba a jikin nashi ko? Daga a zero kaza zero kaza. Wannan means of identification ne. Ko ba kira sunanka ba, aka ce me number kaza kaza kaza, an san eh kai participant ne na cikin wannan workshop da ake. To, kowane kamfani suna da tsari na agent nasu wanda suke bawa kaji ya sayar, ko yake saran kaji a wajen su ya sayar. To, yana da kyau ka fahimci haka, a ina ya kamata ka nemi kajinka, saboda number one step na success ɗinka kenan a neman kaji. Idan ka yadda ka je ka siyo kaji a wani mummunan waje, dan yanzu akwai 'yan damfara sun shiga harkan yanda baka tsammani. Wani ma zai iya nemo koyin kazan gida ya zo ya fafe ka siya, ka dinga bata abinci tana ci jiya yau, ita bata girma ba. Kun san kalan halittan ba ɗaya ba, genes ɗinsu ba ɗaya ba. Ba za ka taɓa haɗa girman kaza na agric ba da kaza na gida, tunda improved breed ne.
Haɗawa aka yi, breeding aka dinga yi har aka samar da su ta inda su suna girma a cikin ƙanƙanin lokaci. To yana da kyau ka san wannan. To shine aka ce halayyan kaji masu inganci. Idan ka je ka siya kazan, ka siya from reputable source, daga hatchery mai kyau, ka san inda kazan ka ya samu asali, baka da matsala da wannan. To wani alamu ne zaka gane wannan kaza yana da inganci, ba an baka bara gurbi bane? Aka ce duk wani hatchery mai kyau yana da samar da kaji masu girma, masu daidaiton girma, masu kuzari. Aka ce kaji marasa inganci yawanci ana samun su ne daga wajaje wanda ba su da inganci kuma ba su da tabbas, wanda hakan kuma yana haifar da mace-mace da yawa. To alamomin da zaka gane cewa kajinka suna da lafiya bayan ka kawo su shine abin da zaka ba gane fara gani. Da ku ga a cikin lecture note aka ce kazan zai zamto mai faɗakarwa. Da aka ce to kaza malama ce tana faɗakarwa. To fassarar ne haka. A turanci aka ce kazan ko dabban he is alert, ma'ana a ankare yake. Yanzu a ce muna zaune a nan, sai ka ji wani ƙara tau a waje, kafin mu ankara ka fita ta windon nan. To kai ka fi kowa, you are alert more than anybody, ka fi kowa ankara. To alamun lafiya ne ga kaza, kaga ko buga kafan kaga ta zabura, to lafiyan ta kalau. In dai tana da matsala, da ka iya zuwa kusa da ita ma ka buga kafan, ka buga kafan, kaga ta haka, to akwai matsala, ba kaza mai kyau aka baka ba. Kuma da ka ga idanuwansu very clear, da ga idanunsu they look very clear da hasken su. Kuma da ga yanayin tsayuwansu ma suna tsaye da ƙarfin su. Kuma da ga yana gwada sha'awa ga muhallinsa. Ma'ana yanzu yanzu ka kawo shi, ka zuba shi a nan wajen, kana ajiye kaza ka gan shi ya dunkule waje guda, akwai matsala. Ko ya nemi wani angle ya tsaya, ko kuma ya kwanta haka, akwai matsala. In dai lafiyayyun kaji ne, ko da a ce sun gaji, kana ajiye su sai ka gan sun fara kewaya. Shine ya gwada sha'awa ga muhalli. Ma'ana daga yana zazzagawa a jan, alamun da yake gwada cewa kazan yana da lafiya. Akwai ɗan abin da na tsallake. A matsayinka da wanda zai yi noman kaji, yanzu nan mun yi bayani akan ga inda zaka samo kajinka da masu kyau ba, ga kuma yanayin da zaka ga kajinka ka gane cewa wa'innan kaji ne masu kyau. To amma kafin ka kawo kajin, inda zaka ajiye kajin, me ya kamata a masa? Kawai da ka ɗauko kaza ne kawai ka ce na ware nan wajen noma ne, a wajen kiwon kaji ne, sai ka nemo kaji kawai guda 200 ka zo ka watsa sai ka tafi. Ba haka ake yi ba. Duk kyan waje, yanzu nan kun ga wajen, waje ne mai kyau, mai inganci, da tiles da komai, amma tabbas akwai ƙwayoyin cututtuka a wajen wanda kai ba lallai affecting ɗinka ba, ma zai affecting kaji, musamman tun da su day old chick ne, immune system ɗinsu is very low. Immune system, ma'ana garkuwan jiki nasu, is very low. A wannan lokacin suna buƙatan kula na musamman. Na farko, kafin ka kawo kajinka, in ɗaki ne, akwai buƙatan ka wanke ɗakin, ka share ɗakin da kyau. Duk wani datti ko ƙura ne ya kamata ka fidda shi. Bayan ka share, ana buƙatan ka wanke sa. Wani irin wanki za ka yi? Ruwa za ka watsa ka wanke? Omo za ka watsa masa? In ka wanke, yana buƙatan ka samu disinfectant. Kun san akwai disinfectant, akwai antiseptic. Mutane da yawa ba su bambancewa, musamman kai mai noman kaji, yana da kyau ka bambance. Dukansu amfaninsu disinfecting waje suke, ma'ana kashe ƙwayoyin cuta. Amma shi disinfectant, bambancin shi da antiseptic shine, shi disinfectant ana amfani da shi ne a inanimate objects. Yanzu kamar nan, wannan ai ba abu ne mai rai ba. In zan wanke shi saboda in cire ƙwayan cutan shi, dan amfani disinfectant ne, kamar irin su Hypo disinfectant ne da sauransu. Amma kuma idan zan yi amfani don disinfecting abu ne wanda yake da rai, ko don da yake da direct contact da abu mai rai, zai iya taɓa jikin dabban ko na mai kama da, to a wannan situation ɗin kan na yi amfani da disinfectant, na yi amfani da antiseptic. Shine irin su Dettol, irin su Septol. Wayannan su ne antiseptic. Saboda alal misali, bari in baku misali, akwai dipping da ake wa dabbobi. Wannan ba na kaji ba, na ɗan kawo shi ne saboda na bambance muku amfanin antiseptic da disinfectant. Dipping ta yadda ana tsoma su a cikin ruwa saboda a yi maganin ƙwari haka, ko kuma wani abu ya taɓa jikinsu wanda ake ganin illa ne, ana so a wanke jikinsu ya zamto duk wani ƙwayan cuta da ke jikin an wanke.
Kafin a canja musu waje, a kai su wani waje mai kyau, saboda kar ana gudun kar su ɗauki wannan ƙwayan cutar su kai shi waje mai kyau. To in ka nemi Hypo ka watsa wa dabbanka, dai iya yi kuma ya zauna kalau, zai iya kuma ya bashi matsala, haifar mishi da wani matsala, saboda asali an yi Hypo ne saboda yi amfani da shi abu mara rai. To shi ne disinfectant. Amma antiseptic irin su Dettol, irin su Septol, ba matsalan da zai bashi. Kun fahimci me nake nufi? To a nan tun da floor ne da sauran abubuwan amfani, ba wai wa dabban ba ne, ba direct contact yake da shi da jikin dabban ba, da ka yi amfani da disinfectant ne, ka wanke wajen, wanki mai kyau, ba wanki na lalaci ba. Idan ka wanke shi wanki na lalaci, bai wanku da kyau ba, aljihunka za ta gaya maka, saboda number one step ne wanda zai jawo maka asara. In dai akwai ƙwayan cuta, kazanka yana zuwa dai mishi welcome, shikenan ka samu matsala kuma. To bayan ka wanke, wasu bayan sun wanke sukan bar shi haka kawai. Amma advisably, musamman in an taɓa kiwon wani dabba a wajen, ko ka taɓa sa kajin ka cire, yanzu ka wanke ne da ka sake kawo wasu, advisably akwai abin da ya kamata ka yi wa fumigation. Ana amfani da wani magani wanda ana ce mishi, wani gari ne na magani, potassium permanganate. Yawanci ana sawa dabbobi ne idan suka ji ciwo, musamman open wound, ciwo wanda yake direct a buɗe haka, ƙwayoyin cuta sun hau kai, ana sawa. Amma yana da zafi ainun. Dan ka sa wa rago mai zafin nama, kafin ya gama sauka zai iya dukan kai ka da kai. Shi yasa ana buƙatan ka riƙe shi da kyau, ko ma wanda dabba ne, yana da zafi sosai. To haka da ka ɗan nemi gaushi, sai ka ɗan barbaɗa a kai, sai ka ɗan kulle ƙofan. Idan akwai sauran ƙwayoyin cutar da suka kama sama, a katako ne, a ina ne, wannan hayaƙin da izinin Allah zai je ka kashe su. Kai ma fa ba a buƙatan ka shaƙi hayaƙin, saboda zai iya maka illa. In ka sa ka kulle, ka fita. In ka tabbata ya gama kama ko ina, ka buɗe ƙofan, sai ka bashi waje ya ɗan fiffita. To wannan ka yi disinfecting, ka yi fumigating ɗaki, in Allah ya da duk wani ƙwayan cuta babu shi a ciki. To yanda ake yi kenan. Mun yi bayani akan wani hatchery ya kamata ka yi amfani da shi, sannan mun yi bayani akan alamomin da zaka gane kaza tana da lafiya. Me muka ce? Waye da iya amsa mana a cikin maza? Tuntunin mata ne suke amsa. Idon ta da gan shi very clear. Yawwa, Malam Jamilu, masha Allah. To bayan wannan, su kansu daga hatchery din su ma akwai abin da ya kamata su lura da shi, shine jigilan kazan da za a yi sufurinta daga wannan hatchery din zuwa wajen wanda suka siya a basu. Shi ma ba abu ba ne da ake yin shi off head, musamman kaji a wannan lokacin they are very sensitive to zafi. Shi yasa da aka ga kamfanonin kajin da su faɗa maka, ko su biyo dare su iso da sassafe, su kira ka da safe ka je karɓa kajinka, ko kuma sai rana ta faɗi su taso su iso 10n dare ko na mai kama da haka, fita ka bi dare ka je karɓo kajinka. Kuma ko kanka da ƙaho ne, ba za su taɓa yadda su kama kaza da rana ba. Ka ce, "Da Allah yallaɓai, ina sauri ne, da Allah ko da ka mun shi yanzu." Ba zai kawo ba, saboda in sun ɗebo kaji guda 1000 ne, in ana kwala zafin rana kamar yanzu zafin rana da aka yi jiyan nan, in kai wasa kafin ka iso guda 500 da su iya mutuwa. To idan da a yi jigilansu, shi ma dole sai an kula da wannan. Ya zamto kuma abin da da sa su a cikin shi, da ga sabin kwali suke sa, kuma kwalin ba haka kawai ba ne, shi ma sai an yi disinfectant din shi, ya zamto duk wani kwayan cuta an kashe, saboda kaza da take day old wanda yanzu aka fafe ta, they are very susceptible to diseases, ma'ana suna sauƙin kama cuta. Their resistivity to diseases is very low, garkuwan jikinsu is very low, duk cutar da ya zo kawai shiga zai. To shi yasa ake yin wannan. Daga kwalayen masa biyu ne, kuma sun yi disinfectant din shi kafin su sa su a ciki. Sannan arranging da za su yi a cikin motan da zai kawo su, ko abin da zai kawo su, duk da akwai manyan kwarin da su a jirgin sama ake kawo musu kajin su. Kamar mu ma lokacin da namu yi practical a 400 level, a jirgin sama aka kawo su, tunda kaga wannan gwamnati ne, suna da kuɗi. A jirgin sama aka kawo su, daga sun zo ba tare da sun jikkata ba, ba tare da sun sha wahala ba. To a motan ma ya kamata ka kiyaye, dole ya zamto akwai enough ventilation, iska wanda ba zai sa ya zamto zafi ya dame su ba, saboda zafi yana kashe su sama da komai. Zafi ya fi kashe kaza sama da sanyi ma.
To saboda haka inda kawo su, tabbas sai an samu kwali mai kyau, an yi disinfecting, a sa su a ciki. Sannan kuma abun hawan ya zamto tana tafiya a speed mai kyau. Ba haka ba a direba mai lalataccen mota ba, irin motan da aka tashi za ta yi ɓaci sau biyu a hanya, to dai ja maka asara. Dole a samu abun hawan na da kyau, yanda in no time, ba za ta ɗauki dogon lokaci ba, za ta iso. Sannan daga hatchery ɗin, amfanin zaɓen hatchery mai kyau, akwai wani su vaccine da ake musu, ma'ana rigakafi, irin su na Marek disease, wanda a day old, wanda ba ruwanka kai mai kiwon kaza da yi, ran da aka fafe su ranar ake musu, kuma intraocular ake, a ido ake fesawa. Wannan akan ɗauka ɗaya bayan ɗaya, masu producing kaji ƙanana ana ɗiga musu intraocular, one drop a ido. Wasu kuma in suna da waje mai kyau, kawai fesawa da yi haka iska, duk da bai shiga idonsu, shikenan. To amfanin ka zaɓi hatchery mai kyau kenan, saboda za su ba su rigakafi against irin wa'innan cututtukan da ake yi. Saboda haka in ka zo kai mai noma, babu ruwanka. To bayan ka samu kaji masu inganci, sufuri su ma an kawo su ta hanya mai kyau. Saboda hakan shi dai rage musu jikkata, kar su samu stress da yawa. Stress har bil adama yana kashewa, ballantana dabba, dabban ma a ce kaza. Kuma kar su samu bushewa. Me bushewa? Dehydration ko a Hausance sai a ce bushewa. Idan zafi ya dafa su da yawa, zai zamto jikinsu, ruwan jikinsu ya kare, kuma zai kashe su da sauri. Ko a mutum ne, na daga cikin abin da ke kashe bil'adama da sauri shine dehydration. Yasa in mutum ya samu matsala irin na amai da gudawa, daga lokaci guda yake kai mutum lahira, saboda yunwa ma ba ta illa kamar yadda rashin ruwa take illa. To shi yasa yana da kyau a kula da yadda za a kawo su, saboda kar su samu jikata da yawa ta hanyar stress, kuma kar su samu bushewa. To idan aka kawo su, farkon aka kawo kaza, me take bukata? Day old chick, number one abin da take bukata, akwai abin da ake ce mishi brooding, dumi. In kuka lura da kazan gidan ta fafe 'ya'yanta, ya take? Ba da tana rufe su a fuka-fuki ba? Wannan ɗumin take samar musu, saboda in ba wannan ɗumin za su mutu. Wannan ɗumin da kuke kallon sa yana daga cikin abin da yake determining girman kaza ma. Duk kazan da ta sha sanyi da yawa, kai dan mako baka bata ɗumi da yawa ba, don Allah da daka jima kana ciyar da ita, tana cinye kuɗinka kuma bata baka abin da kake so ba. To dole ne ka samu mata da ɗumi. Domin kuma sources da yawa ana iya samar da shi, ko ta hanyar charcoal, gawayi. Gawayin kuma you have to be extra careful, ba ma very careful ba, extra careful. Akwai gawayin da daga an kawo an kunna shi, daga yana hayaki. Haka ne, wani gawayin sai hayaki sosai. To irin wannan gawayin kaka yi amfani da shi a kajinka. Ka tabbata gawayi ne mai kyau wanda in ka kunna ba zai hayaki ba, kawai zai dinga ci ne ba su dumi. Saboda wannan hayakin in suka shaka, in kai wasa, number one matsala da zaka fara samu kenan tattare da noman kajinka. To ya zamto gawayin yana da kyau, ba zai bada hayaki da yawa. Bayan gawayi, akwai hanyar da ake amfani da shi, stove, risho. Da ka iya sa kananzir ka kunna, ka ajiye shi akan wani abu, yana dumama ɗaki, yana ba su ɗumi. Ko kuma gob na wuta ja, kusan shine yake ba da zafi idan wajen bai da girma kenan. Dan wajen na da girma ba zai iya wadatar su ba, dole sai ka kunna musu wannan wuta. Shi ma na iya amfani da shi. Shi kuma risho din, kada ka yadda ka ce da ka mishi dabara irin na 'yan makaranta. Ka san 'yan makaranta sukan ƙi siyan kananzir, sai su siya gas, diesel, su zuba masa, saboda shi bai karewa da yawa, saboda na da kauri. To shi kuma gas, in ka sa wa risho ka kunna, daga yana hayaki. To an ƙi cin biri an ci dila. In ka sa musu gas ka kunna, shi ma ka ba su matsala. Musamman akwai wani cuta da ake ce mishi CRD, ina ga yana cikin nan, chronic respiratory disease, wanda yana toshe hanyar numfashinsu, wanda kuma shi ma cuta ne mai illan gaske, kuma yana kashe kaji. To ka samu musu da dumi na farko. Sannan na biyu, abin da suke bukata shine anti-stress. Akwai wani magani da ake kira anti-stress, babuji. Anti-stress kamar me? Yawwa, kamar glucose anti-stress ne. Yanzu ko kai ne kai gudu ka sha wahala, da ce ka dan nemi glucose ka afa, anti-stress ne. Kamar Vitalite, shi ma yana serving as multivitamin, abin da ke taimakawa wajen cin abinci, kuma yana cooling down na temper na kaji, anti-stress ne shi ma. To ka dan samu glucose ka jika musu a ruwa ka ba su, suna isowa. Sannan sai ka dan zuba musu abinci. Na farko su samu ɗumi ko? Na biyu, ka dan samu anti-stress ka sa musu a ruwa. Glucose normal na mutane wanda muke sha, ka jika musu a ruwa, ko kuma ka sa musu Vitalite, shi ma zai iya wadatarwa.
Ka sa musu, sai ka ɗan zuba musu abinci a ƙasa. A wannan lokacin ba fa za ka samu irin kwanuka da ake sa abinci ka zuba musu ba ne, saboda ba su ma san shi ba. Su lokacin da suka fara rayuwarsu, a ƙasa da ka fara zuba musu, saboda dama aka kawo su ko ba za ka sa su a dandalin ƙasa ba. Yawanci akan shimfiɗa, ina irin ɓawon buhu na madara, kun san shi ba asalin buhu ba ne, na takarda ne. To akan shimfiɗa musu a ƙasa, duk da wasu tun suna ƙananun ma dust suke sa musu, amma an fi so ka sa wannan buhu na madara, saboda ka zuba abincin a kai da su gan shi, to daga sun fara cakka a lokacin. Ya zamto kana sama musu ɗumi, ka ba su wannan anti-stress ɗin, sannan sai ka ba su abinci. To akwai wanda suke yin vaccine, ma'ana rigakafi, vaccination. Menene rigakafi? Shi rigakafi asali a cikin sauƙi, rigakafi ba magani ba ne. Wasu sukan ɗauka magani ne, dan na gaji ana ce a bani maganin rigakafi. A'a, ka a baka rigakafi bai kawai, rigakafi ba magani ba ne. Hasali ma ba ku ba sani ba, rigakafi cuta ne. Yanzu kaman akwai wani cuta, shi ma yana cikin nan da mu tattauna kan shi, Newcastle disease. Akwai irin su infectious bursal disease wanda ake ce mishi gumboro. Cuta ne, ƙwayan cutan ake ɗauka, sinadarin ƙwayan cutan ake ɗauka kaɗan, sai a yi amfani da shi a yi ƙirƙiri rigakafin. To abin da yake yi shine da a sa wa jikin ne, tunda jikinta sabo ne, day old chick ne, bata san cutan komai ba, kuma immune system ɗinta is very weak. To in aka barta ta samu contact da cuta wanda jikin bai sani ba, cikin sauƙi zai illata ta, iya kashe ta. To amma aka sa wannan rigakafin, shi yana ƙalubalanta ne, yana challenging immune system, garkuwan jiki na kaza. An sa ɗan kaɗan ta inda ba zai mata illa ba. To in ta sha, sai immune system sai ce, "Ok, wannan wani illa ne kenan." To a take akwai wasu abubuwa da ake kira defense mechanism. Su wannan garkuwan jikin sai su ƙirƙiri abin da zai faɗa da wannan cutan. Kun gane me nake nufi? Amfanin rigakafi kenan. Cutan ya san jikin, amma bai shiga cikin ta inda zai illata jikin ba. To garkuwan jiki immediately sai ya ƙirƙiri abin da zai zamto zai ba da kariya ga wannan cutan. To in Allah ya da har ka gama cycle ɗinka, ka fitar da dabbobinka, ba za su kamu da wannan cutan ba, saboda garkuwan jiki already ya samar da sojoji wanda za su yi faɗa da wannan cutan. Shi yasa kuka ga vaccine ɗin da ka je siyo shi, akwai dokoki da ake yi wajen amfani da vaccine. Kan na tsallake, saboda in ka yi amfani da vaccine ba ka yi amfani da wannan dokokin ba, ba vaccination ka yi ba, ka ɗauko cuta, so cuta da kuɗinka, ka sa a kajinka, kuma za su mutu. Na farko, in ka je siyan vaccine, in dai from reputable source ne, waje mai kyau, musamman wanda gwamnati take regulating, ba za su ma baka vaccine ba sai ka zo da kula da kankara. Kun san dalili? Saboda a haka sunan shi vaccine, amma in babu wannan sanyin, sunansa asalin real cuta. Wannan sanyin shi yake taimakawa ya zauna a vaccine ɗin shi. Shi yasa akwai live vaccine, akwai kill vaccine. Kar mu shiga wani ɓangare na daban, wannan ɓangaren yan veterinary ne wanda ba namu ba ne. To shi wannan vaccine ɗin, idan yana cikin kankara yana zaune a vaccine ɗin shi, rigakafi ne. Amma kana fidda shi ya ɗan ji ɗumi, wannan ƙwayoyin halittar nasu motsa, kamar ka tashe su ne, kamar suna bacci ne sun kwanta, sai kwankwasa su kamar sallama, to da su tashi. Kana zuwa kajinka, shikenan, assalamu alaikum, an samu contact, ka kulla kuma da masu sai da magani. To dole da ka je da kankara a sa maka vaccine din a ciki da kula, yanda kankaran ba zai narke ba har vaccine din ya zo inda za ka yi amfani da shi. Idan ya zo kuma akwai wani ka'idodi, dole ka san yadda ake diluting vaccine. Yawanci akan sayar ne na 50 dose da 100 dose, dan kwalban haka kananu, wannan na kaji 50, wannan na kaji 100, ba sa sayar da ƙasa da haka. To na farko abin da ya kamata ka sani shine kada ka yi over diluting. Alal misali, an ce maka ka sa 1 mil a 3 liters of water, sai kai kuma kace saboda gwaninta kana so ya ji rigakafi ya kama su da kyau, bari sa 2 mil. To ka sa 2 mil, an ce ka sa 1 mil, kaga ka ƙara quantity abin da aka sa maka, kayi over diluting, ai kayi over diluting din shi. To insha Allah ka ƙara ƙarfi wa ƙwayan cutan. Kazanka in ta sha, a maimakon garkuwan jiki ya ƙirƙiri wannan, sai ya zamto ya fi ƙarfin garkuwan jikin, sai ya kashe shi.
Sannan da wani irin ruwa da ka yi diluting vaccine ɗinka? Ba kowane irin ruwa kake ɗaukowa ba. Wanda ya ce ruwan famfo yana da kyau, an sama an yi treating ɗinsa da kyau with chlorine, daga jima yana ɗan zaƙi-zaƙi, ya ce wannan ai fresh ruwa ne, bari amfani da shi. To kai amfani da shi wa vaccine dai baka matsala. Shi yasa vaccine akwai rules and regulation na vaccine, wanda kafin ka fara vaccine sai ka san su. Number one, naka ji suna ce maka kakka yi diluting vaccine with chlorinated water. Duk water da is treated with chlorine ko kowane abin da ake treating ruwa da shi, ba a diluting vaccine da shi. Ruwan rijiya ake nema, ruwan rijiyar ma mai kyau, ba irin ruwan rijiya na cikin ghetto areas ba wanda kwata ya shiga masa, sai auye suna da contact da shi. To shi ma yana da wani nau'i na ƙwayan cuta wanda zai iya baka matsala. Amma akwai rijiyoyin da ya tsaftatu ga barin duk wa'innan, fresh ruwan rijiya, to da shi ake so kai amfani. Amma in a situation where babu wannan ruwan rijiya mai kyau din, kana zargin ruwan rijiyar da aka yi amfani da shi shi ma is adulterated, bai da kyau, to da ka iya amfani da ruwan famfon. Amma ya za ka yi? Sai ka nemi madara ka ɗan ɗisa mishi. Wannan madaran shi dai neutralizing duk effect na wannan treatment da aka masa. In chlorine ne, duk zai lalata chlorine, ya zamto effect ɗin shi babu. Madaran koda na ruwa wannan mai tsada ne, da ka siyan na gari, normal madara, preferably Peak. Don akwai kamfanunnukan da daman waken suya ne ko suke zuwa su ɓarza, a niƙa musu ya kyau, sai su ɗan abin nan su sa maka. Ɗan quantity da ake sa na pure madaran masu ba su sa, saboda kuɗi kawai suke nema. Amma yawanci ana recommending kai amfani da Peak saboda suna ɗan inganci gaskiya. Duk da ba su kaɗai ba, akwai wasu masu ingancin. To ya kaɗan ɗisa masa. Don ka sa madaran nan, shikenan, you can go ahead, da ka iya amfani da shi. Sannan ba a so vaccine ɗinka ya samu direct contact to solar radiation. Ku yi haƙuri, da yawa babu shi a cikin nan saboda kar abu yayi yawa, shi yasa ban sa ba. Za ka iya ɗan rubuta, idan ya samu direct contact to hasken rana, hasken rana nan zai taimaka wajen ɗan bashi zafi ya ɗumama shi. To shi ma wayannan bayin Allah ƙwayoyin cuta zai tashe su. Da suna kwance ba, to yanzu za su tashi kuma za su yi aiki a kanka, da dai sauran abubuwa da yawa. Sannan na uku, ba a yin vaccine wa dabba mara lafiya. Ka tabbatar, you have to be 100% sure cewa dabbanka yana da lafiya, ba abin da ya same shi. Ko yau ka siyo kaza, kaga tana mishin mishin, bari je mata rigakafi, ka faɗi ƙasa ba nauyi. Dan ka mata ƙarasa za ta yi ta mutu, saboda ka fahimci cewa ba ta da lafiya, kuma sai ka sake ɗaukan ƙwayan cuta sai ka harba mata. Already jikin, immune system na jikin, garkuwan jikin is weak, kuma ka ɗauki cuta sai ka sake sami shi, ya za a yi kenan? Shikenan, an samu matsala. Sai ka tabbatar kajinka suna da lafiya kafin ka musu vaccine. To duk wannan vaccine shi ma ana yin sa ne gwargwadon buƙata. Akwai wanda suke kiwon kaji successfully har su gama ba su yi vaccine ba, ba tare da rigakafi ba. Ina ɗaya daga cikinsu. Shi vaccine ana yin shi ne dama kana gudun matsala, amma under good biosecurity measures ba yin vaccine. In dai ka ɗauki matakai da ya dace, ba yin vaccine. Matakan da ya dace kuwa shine bayan ka share ɗakin ka, abin nan ya zamto akwai wani abin da ake cewa foot dipping a gaban wajen, ya zamto akwai ruwa da ka sa da disinfectant a ciki. Duk wanda zai shiga sai ya sa takalminsa ya tsoma. Duk ƙwayan cuta da ya ɗauko a cikin takalmin, ƙwayan cutar zai fita kafin ya shiga. Kuma kar ka bari wajen kiwon kajinka ya zamto kamar wajen biki. Wani abokinka ya zo, "Wallahi ina kiwon kaji," ce, "A to mu shiga mu gani mana." In kai wasa dai shiga maka da cuta. Kuma ya zamto rigan da zaka shiga da shi wajen ma normal rigan ka, kaga wai ka sa sabon riga, a ka wanke ka fesa turare, hala sinadarin turaren ma akwai ƙwayan cuta a jiki wanda su kaji ba sa raina. Da ka nemi lab coat ko wani riga dai wanda zaka dinga shiga, shi ma ya zamto ka wanke sa, ka yi disinfecting ɗinsa. In zaka shiga ɗakin kaji ya ka sa, in ka yi abin da zaka yi, in zaka fito ka cire ka rataya shi, sai ka fito da normal riganka. To in ka ɗauki wannan measures ɗin, ka huta. Sannan a kwanakin da suka zo, ana so aƙalla ka yi kwana 4 zuwa kwana 5 kana ba su antibiotic. Menene antibiotic?
Kawai sinadari ne na magani wanda amfaninsa guda biyu: yana karya garkuwan cuta, sannan yana ƙarfafa garkuwan jiki, yana boosting immune system, sannan yana faɗa da ƙwayoyin cuta wanda suka shiga. To da ka dinga da ka ba su akalla na kwamin kwana 5. Shi ɗin ma da ka yi amfani da na zamani, da ka yi amfani da na gargajiya, amma yawanci da na zamani aka fi amfani. Kawai ka siya, ka barbaɗa musu a ruwa, ka dinga ba su na kwana 5 saboda ya ƙarfafa musu garkuwan jiki. To sai aka ce akwai system of production na kaji ya sha bamban da yawa. Duk da shi a broilers, in most cases system da yake amfani da shi shine intensive system. Wasu suna ce mishi deep litter. Ana ce mishi deep litter ne saboda yawanci a ƙasa ake yi. Yawanci kiwon broilers zai wuya ga an sa broilers a keji, a ƙasa ake yi, deep litter. To wannan tsari na deep litter shi aka fi amfani da shi a wajaje da yawa a duniya saboda ya fi sauƙi, ya fi sauƙin kashe kuɗi, amma na kuma yana da kalan matsaloli irin nashi. Idan na yi tsarin deep litter, da me ake amfani? Kamar yadda na faɗa a karan farko, da aka shimfiɗa musu kwali. Duk lokacin da suka yi sati ɗaya, sati ɗaya da wani abu, sai ka cire ka zuba musu dust. Dust ɗin nan da ka yi sa sawdust na katako, da ka yi amfani da bawon shinkafa, buntu, ka zuba musu. Amma buntu ya fi, saboda ya fi shanye danshi. Sannan shi ma kashin ka ɗauka abun banza ne, kayan kuɗi ne. Masu siya sun fi son na buntun shinkafa akan na katako saboda ana amfani da shi ne wajen taki wa irin su masara da sauransu. Na buntun shinkafa fi saurin decomposing, ya ba su abin da suke so. Na katako kuma yana jimawa. Saboda haka ya fi daraja in ka sa na buntun shinkafa. To saboda haka preferably ka sa na buntun shinkafa ka zuba musu a sama. Wannan shine intensive system wanda yawanci a tsarin noman kaji na broilers da shi ake amfani. Intensive system kenan. Kuma yawanci suna so a samun musu da abinci da ruwa. Da ga na rubuta wani abu in bracket wai ad libitum. Ko kun gan shi? Ad libitum, kun ga wajen? Wannan yare ne na animal scientist ko in ce productionist, ba na san tsiya ba. In aka ce ad libitum, a bawa dabba abu gwargwadon yadda yake buƙata. Yanzu kamar babuji ne ka ajiye shi, a ce da aka bashi naman kaza ad libitum, ma'ana sai ya ci ya bari, sai ya ci ya ji bukatuwansa, he is satisfied. To an fi so in da ka ba su abinci da ruwa ya zamto ka ba su ad libitum. Kar ya zamto kana kiwon kaza, kana so ka samu riba, amma za ta iya jima ba ruwa gaban ta, kai ka tafi damuwanka, ta zaga ta zaga ba ruwa, zai affecting kiwonka. Haka abinci, duk da akwai matakin da in suka kai economically dole sai ka yi regulating yanayin yadda da ka ba su abinci, in ba haka ba ba fita. Amma dai in abubuwa suna sauƙi, under normal circumstances, kamar ƙasashen da abubuwan su da sauƙi, ba irin namu nan da muke fama da inflation, hauhawan abubuwa ba, wanda dole sai da yan dabarbaru. To ana so ya zamto kazanka ta samu abinci, ta samu ruwa ad libitum, gwargwadon bukatanta. To wannan shine tsari na intensive system wanda da aka ajiye su waje guda ne kawai, ka dinga ba su abinci, kana ba su ruwa, kana ba su magani da sauransu. Abin da na manta ban faɗa ba shine broilers yawanci suna yin sati nawa ne? 8 ne. Asali sati 8 suke, amma masu kiwon kaji da yawa sukan fitar da su sati 5, sati 6, saboda tsadan abinci. In ka bari ya yi sati 8, yawanci ba za ka yi riba ba. Kowane sati kuma akwai range ɗin abincin da ake basu, wanda akwai bayanin shi dai zo a gaba. To tsari na gaba wanda yawanci mu nan ba ma yi, amma akwai masu yi, shine free range extensive system kenan. Akwai wanda yakan siya broilers ɗin shi, in ya dan ba su abinci sai ya sake su a cikin kajin gida. Kan ka ɗauka za su mutu ne, inda sun kiwatu da kyau za su tashi. Wani ma da ga katon broiler na zakara har cara yana yi, saboda in ka sa su a cikin kajin gida, wannan dan gaulancin su duk sukan goge, musamman ya dan shiga an dan ci zalinsa, shi ma sai ya zamto ya fara wayo. Kun san namu rashin wayansu saboda suna samun komai available. Yanzu ko dan adam ne wanda ya tashi gata da yawa da ga gaula gaula ne, amma wanda ya tashi cikin gwagwarmaya da ga wayansa ya fi. To haka a dabba ma. To akwai wanda suke suna iya musu wannan free range din, musamman in ba wai ka damu da wai da ka fidda su da wuri ba ne, kuma baka da kuɗin da ka riƙe su na abinci, da ka sa su cikin kajin gida. Bayan ka dan kiwata su sati 1, sati 2, sun dan fara wayo, sai ka sake su cikin kajin gida, su ma ci gaba da gwagwarmaya da su. Kuma da ka ga hatta immune system ɗinsu, garkuwar jikinsu ya canja.
Saboda kaji da kake ganin suke zagawa nan da wannan cake-caken da suke, suna cakan abubuwa da yawa da is medicinal, ba zallan kaji ba, dabbobi da yawa. Allah ya ɗaura musu, ya sa musu fikira a karan kansu, wanda haka Allah ya halicce su. Abu sun sani wannan zai musu magani, za su caka su ci, zai musu amfani. To akwai wanda suke amfani da wannan free range din, wanda free range din ne yana taimakawa wajen rage kashe kuɗi. Kuɗi a magani za ka rage, haka kuɗi a abin nan. Duk da wasu a free range ɗinsu sukan yi wani kala ne, da mu iya cewa kamar semi intensive haka. Za su ɗan iya watsa musu abinci su ci da safe su sake su. Suka gama zaga sun dawo da dare, sai a ba su shelter, a ba su wajen kwana. To a tsarin kaji broilers, majority ana yin intensive system ne, wanda duka kulansu, cin su da shan su da komai da aka yi ne saboda ka samu ka fidda su da wuri don ka samu riba. To amma akwai masu yin free range din wanda ba su da yawa, wanda yawanci su ba wai suna yi saboda su samu turnover da yawa ne, ko su kan ajiye shi ne saboda dan kara wani bukatuwa na yau da kullum. To sannan akwai wani tsari kuma wanda ake, wanda yawanci kuma wannan kiwon kajin masu kuɗi ne, kuma masu siya ma masu kuɗi ne, shine organic. Ya zamto tsarin kiwon kazan gabaki ɗaya da abubuwa ne wanda suke natural, babu wani synthetic abu ko wani artificial abu da aka ba su. Hatta abincin da kake siyowa a kasuwa ba shi da ka siya ka ba su ba, kai da ka yi feed formulation ɗin da kanka. Wannan yawanci musamman masu kuɗi wanda suke fama da cututtuka, kun san akan hana su cin nau'in irin wannan. Kun san yawancin tsirranmu na yanzu da ma dabbobin da genetically modified, akwai genetic modification a cikinsu. Yanzu bari in baku misali. Yanzu kamar abincin da muke ba su, kana tsammanin komai natural ne? Akwai chemicals da artificial wanda ake ba su, synthetic chemicals. Shi yasa da aka ga idan mutum ya ɗauki kazansa ya bata abinci na kamfani, kai ka haɗa naka na gida ka bata, sai ga na kamfanin tafi girma. A banza ne? Sinadari aka sa musu, chemical wanda ke sa suke girma sama da wannan. To akwai tsarin kiwon kaji wanda ba amfani da synthetic abu kwata-kwata. Yanzu kamar antibiotic, ai synthetic ne, magani ne na zamani. To shi a wannan tsarin ba za ka yi amfani da shi wa kajinka ba. Eh, da mu zo bayani a kai. Sannan akwai growth promoters wanda ake ce mishi, me ake ce musu? Booster. Growth promoters ne wanda suna taimakawa wajen girman kaza da wuri. Su ma chemicals ne wanda synthetic wanda ake amfani da su. Akwai na abinci, akwai na ruwa wanda ake samu su. To a tsarin organic farming duk ba za ka yi amfani da wannan ba. Hatta masaran da za ka yi amfani da shi as a source of carbohydrate naka, ka tabbata wannan masaran shuka sa da aka yi har girmansa ba yi amfani da takin zamani ba. Ya zamto natural ne, taki ma na gargajiya ka yi amfani da shi aka yi wannan masaran. Idan na ka yi amfani da dawa ne haka, in waken suya ne haka, kai da ka yi feed formulation a karan kanka. Sannan ko da wannan abubuwa da aka yi amfani da su, minerals wanda suke taimakawa wajen digestion. Kun san akwai minerals da ake sassa a cikin feed formulation wanda they aid in digestion, suna taimakawa wajen narkewan abinci, saboda ya narke cikin lokaci kankani kuma jiki ya yi utilizing, ya amfani da shi. A organic ba za ka yi amfani da shi ba. Shi yasa daga suke amfani wani lokaci daga masu haɗa abinci daga suna amfani da charcoal. Charcoal da ka sani, gawayi, a niƙa shi a zuba a cikin abinci. Ana amfani da shi ne instead of a yi amfani da wancan na kamfani, saboda babban amfanin charcoal yana taimakawa wajen digestion ne. Ta wani waje kuma antioxidant ne, yana taimakawa against oxidative stress, wanda yakan iya zama, ko in ce anti, me ake kiransu, wanda suke kare poison. Yanzu in dabba ya ci poison, in ka bashi gawayi, ka nika gawayi ka bashi, yana taimakawa sosai. Antidote, kamar antidote ne shi ma. To tsarin organic farming da ka yi amfani, kai da ka yi feed formulation ɗinka, ba za ka yi amfani da kowane chemical ba, komai na gargajiya. Yanzu kamar antibiotic, wannan ce muku yana boosting immune system. Akwai antibiotic na gargajiya da ake haɗawa, kuma is very simple. Turmeric da muka yi maganar shi ana, za ka iya nemo shi, in ka ga dama ka haɗa da citta. In ka haɗa shi da citta, Za ka iya haɗawa da tafarnuwa, ka daka shi shi ma. In kana da lemon tsami, ka matse shi ma ciki ka zuba. Shi ma antibiotic ne mai kyau, yana amfani wajen ƙara boosting immune system, ƙara ƙarfafa garkuwar jiki. Amma na bambancin su, shi wannan organic din shine shi effect din shi, amfaninsa ba a ganin shi immediately. Shi yasa ba a so ka bari wani cuta ya shiga kafin ka yi amfani da shi. Idan cuta ya riga ya balle, you have no other option rather than ka yi amfani da synthetic din, na chemical din, saboda shi ne yake gwada amfani lokaci guda. To, wannan shine tsarin free range kenan. Kafin mu je gaba, a tsarin dabbobi gabaki daya, system of production na dabbobi guda uku ne, duk da wasu sukan iya buɗe shi ya fi uku, amma fundamentals ɗin guda uku ne: intensive, semi intensive da extensive. Intensive shine ka keɓance dabba, komai ita da mata providing, abinci, ruwa, magani da komai, ba za ta je ko ina ba, tana keɓe waje guda, shine intensive. Semi intensive shine ya zamto kana ba dabba wajen kwana, da ka dan bashi abinci da safe, amma da ka sake shi je nema abinci da rana, da daddare kuma zai dawo ka bashi wajen kwana. Kana bashi abinci kamar sau ɗaya a rana ko sau biyu, kuma kana sake shi nema abinci da kansa, shine semi intensive. Extensive system kuma shine ake ce mishi free range, complete su a waje masu ke rayuwarsu, musamman a ƙauyuka an fi wani amfani da wannan. Suna ɗan cin ciyawa, in kuma wajen da za su samu kayan Allah ya isa ne kamar inji, su je suna cin kayan mutane, wanda akwai alhaki a cikin hakan. An fi so ka yi shi a inda ba za su samu access da kayan wani ba, inda jeji ne wanda za su samu su ci abin da su ci. Hatta ko kajin ne, su ma suna zuwa su ci kayan mutane. Wanda saboda a sake fito da abun fili, bari mu ba ku misali. Mu ma a cikin mutane akwai wanda system of production ɗinmu ya kasu wannan kashi-kashi. Akwai wanda ake mishi fully intensive system, kamar ku mata, da a baki abinci, ruwa, komai da komai, ko omo ne da a siya miki. To, typical example na intensive system kenan a ɗan adam. Semi intensive, ina tuzurai, wanda da ba su da rana da safe, ya dawo da rana ce mishi agwagi sun cinye, ya dai siya da kansa, amma dai zai zo a bashi wajen kwana, yana dan samun so ɗaya dai a rana ko so biyu, ba full ba, sauran kuma yana kula da shi kansa. To, semi intensive ne, ana kula da shi wani bangare, wani bangare yana kula da kanshi. Extensive su ne wanda aka sallama su, wanda ba wanda zai ciyar da kai, sai dai ka ciyar da kanka kuma ka ciyar da wasu. To, haka a dabbobin ma. Na kawo wannan ne saboda kowa ya fahimta da kyau. To, wannan categorically shine ake rarraba, categorizing dabbobi based on system of production. Wannan su ne fundamentals ne. To, amma a kaji, musamman broilers, intensive ake amfani da shi, wanda da aka keɓance su waje guda ka yi komai. Babban amfanin shi ne kuma kana da full total control over kajinka wajen kare su daga yaduwan cuta, wajen kare su daga masu son zuciya, barayi. Barayin kuma na cikin mutane da dabbobi. Na akwai dabbobin da suka samu dama, su ma dai zo ya gwagwaye kazan kai cinye. To, in kana intensive system, zai taimaka maka wajen bada kariya daga wannan, kuma ya fi taimaka wajen bada kariya daga barin cuta. To, wannan shine mun ce tsari guda uku ne. Intensive shine asalin wanda ake amfani da shi a broilers production. Shi kuma wannan free range ne da muka ce, wanda kana iya sake su, an fi amfani da shi a ƙauyuka. A cikin garin masu suna yi, amma wanda ba su da space da za su aji, za su dan bashi abinci na dan wani lokaci, su sake shi a cikin kajin gida, su ci gaba da gwagwarmaya su ma. Shi kuma organic ana yin shi ne na musamman, shi yasa sun fi tsada. In da ka sai da kaza 6,000, in organic ne da ka iya sai da ita 14,000 ko 20,000, saboda komai da aka yi amfani da shi natural ne, kuma tana ba da wani lafiya na musamman wanda ko mara lafiya ne in ya ci za ta taimaka masa. To, shi yasa kaza da aka kiwata ta based on tsari na organic, kudinta daban ne, masu siyanta ma daban ne. Sai kuma aka ce sai phases na feeding ɗinsu, kamar yadda na ce ba mu yi bayani. Akwai gaba da na ciyar da su, dole ka san wannan. Kana kawo kaza day old, ya gaje ka nemo abincin manya-manya. Wani yana da sati 8 sai ce, "Da Allah, da Allah, ban mudu 2 mana, na kawo kaji na, barin dan basu." To, ba za su ci ba, dai haifar musu da matsala. Kamar yadda muka sani, ko a mutum ne, a farkon lamari wani abinci aka fi bukata na gina jiki? Protein. Tunda yana ganin da aka yi defining protein, da aka ji an ce is building block of the body.
Definition dai na 'yan firamare zuwa secondary, su ne asalin wanda abubuwan da suke gina jiki. To a kaji su ma a matakin farko shine wanda ake ce mishi starter. An fi son protein ya fi yawa a cikin sinadarin abincin, kasantuwan shine building block of the body. Shi yasa ko abinci da ka siya starter, in ka duba da ka ga percentage CP, ma'anan CP crude protein. Da ka ga a percentage CP, duk da yana bambanta based on company zuwa company. Yawanci da ga wani 22% crude protein a starter. Sai ka ga shi kuma carbohydrate source baya wuce 18% CP. Ai, ba ina CP shi daga shi nake metabolizable energy ko in joules ake gwada shi carbohydrate. To a wannan gaba in haɗa abinci da ka yi, an fi buƙatan protein. Haka in siya za ka yi, shi yasa in da ka siya, da ka siya abincin da ake kiran shi starter. Carbohydrate level is low, protein level is high. Protein suka fi buƙata. Wannan akan yawanci akan musu ne daga kwanaki kwanan farko zuwa kwana 10, sun fi bukatan wannan. Wasu a da ana amfani da grower, wanda yawanci ana yin shi ne daga sati 2 zuwa kaman sati 3, 4 haka, sati na biyu zuwa na uku, na huɗu haka. Amma da yawa yanzu masu kiwon kaji sun yaye wa kansu wani grower. Daga starter sai finisher. Shi starter na ce muku amfanin shi, protein ya fi yawa a ciki. Babban amfanin shi ne ya gina jiki, ya gina kazan saboda ta tashi da sauri. Shi kuma wannan grower yawanci yana taimakawa ne wajen tsokan ya fara developing da sauri, wanda yawanci yanzu masu noman kaji ma ba su cika siya ba. Shi yasa da ka yi zaguna shaguna 100 babu grower. To sai shi kuma phase na ƙarshe, wanda yawanci daga sati 4 zuwa sati 6 har zuwa wanda suke barin shi ya kai sati 8, wanda shi ne finisher. Shi kuma in ka lura, in ka siyo abinci, ka duba shi ma percentage ɗin shi. Kun sa a bayan ana rubuta ingredient. To da aka ga percentage crude protein, protein ɗin da yake jiki an rage shi, carbohydrate kuma an ƙara shi. Kun san dalili? A lokacin jikin ya riga ya giniga, bukatuwansa zuwa ga carbohydrate is low, zuwa ga protein is low, zuwa ga carbohydrate kuma ya daɗu. Me babban amfanin carbohydrate? Is an energy giving food ba? A lokacin shi dai ba sa ƙarfi, kuzari a jikinsa, sannan yana taimakawa wajen ya ƙara masa nauyi. Yanzu kaman kai ne, ai yanzu jikinka ya riga ya giniga. Yanzu a ce an janye maka dukkan wani hatsi, da safe ka ci nama, kaga dai ana marmarin nama ko? Da rana a sake baka nama ko kifi, da yamma a sake baka, washe gari haka a yi sati guda, da ka ce wallahi baka so. Saboda wannan su shinkafa da zaka ci da sauransu, ka fi buƙatar su sama da naman. Naman shi bukatuwanka zuwa gare shi is low than wa'annan, saboda already ka riga ka reaching wani stage. Ko kuma a ce da dinga baka irin su Cerelac wanda suke da protein da yawa, saboda wanda ake ba wa yara saboda su giniga, kaga duk ba zai maka amfani ba. To haka ita ma kaza, idan ta girma, broilers, in ta kai kamar sati 2, lokacin bukatuwanta zuwa ga protein ya sauko, bukatuwanta zuwa ga carbohydrate ya daɗu. To shi yasa su ma kamfanin wajen formulation ɗinsu da su rage level of protein, sai su ƙara level of carbohydrate. To haka ake amfani da shi. Haka kai ma da ka feed formulation, da ka haɗa abincinka a karan kanka, haka za ka yi. Wani lokaci haɗa abincin kuma an fi samun is more economical, an fi samun sauƙi in da ka haɗa a karan kanka. Yanzu kamfani ne daga abinci ya sau, sinadarin da ake haɗa abinci ya sauka, amma kamfani ba sauke ba saboda son kuɗi da mugunta. Ku kuna ta siya da tsada, suna cin riba, kai kuma ana rage maka riba. Tunda yana ƙara tsada, masu siya yawanci ba ƙara kuɗi suke ba, riban ka na daɗuwa ne. Wani lokaci ma ka ga wahalan ya fi shiga ciki. Kai dai kadda kawai ka bari ne da babu kwata-kwata gwanda ba daɗi. To a irin haka da ka iya formulating abincinka a karan kanka. In shi kuma da ka yi formulating abincinka, kana da option. Yanzu bari in baku misali kamar carbohydrate. Me sources na carbohydrate a cikin tsirrai da muke da su? Kamar dawa carbohydrate ne ko? Masara carbohydrate ne. To yanzu alal misali, idan masara ya yi kuɗi da yawa, an ƙure masa gudu, da ga ya cewa to tunda masara ya yi kuɗi, Kuma da ka haɗa abinci zai iya janka kuɗi da yawa, sai ka fasa, sai ka yi amfani da dawa. Shi ma is a source of carbohydrate. Kaga kana da substitute. Kamar protein, menene manyan source of protein ɗinmu? Kamar groundnut, gyaɗa, protein ne mai kyau wanda protein level ɗin shi is very high. Idan gyaɗa ya yi tsada da yawa, akwai waken suya, shi ma is a source of protein. Da ka iya janye gyaɗa sai ka sa waken suya, ya wakilci wannan. To, babban amfanin feed formulation kenan. Da sauran abubuwa irin su gawayi da nace muka ana amfani da shi wanda ke increasing digestibility. Ba sai ka je ka siya wani chemical ka zo ka sa ka abin nan ba, duk za ka haɗa kayanka a gida. To, yawanci wanda suke haɗawa a karan kansu sukan fi samun riba sama da wanda suke siyan abincin kamfani. Amma yawanci masu siyan abincin kamfani, kajinsu sukan fi saurin girma sama da na gida. Saboda na ce muku kamfaninnika suna amfani da wasu synthetic chemicals wanda yake girmar da kaji na musamman, wanda kai kuma baka da shi, baka da inda zaka same shi kai amfani da shi. Amma na dai in dai zaka iya haƙura ka bar kajinka su kai kamar sati 7, da ka fi samun riba sama da wanda ya amfani da na wancan. Sai dai shi zai fi ka turn over, zai fi ka fitarwa da wuri, yana sayarwa da wuri. Shine kawai bambanci. To shine abin da muka yi bayani akai, muka ce yin hakan yana rage kashe kuɗi, least cost formulation. Ya zamto kana haɗa abincinka, ya zamto kana haɗa abincinka, baka siyan na kamfani. In har kana da yadda za ka yi ka haɗa, kuma kana da technical know-how akan yadda ake haɗawa, duk da koya ake, ba dan lallai sai ka je makaranta ka abin nan ba. Wanda bai taɓa zuwa makaranta ba kuma ya fi wanda ya je makaranta iya skills ne abun. To, yana daga cikin hanyar da ka yi wajen cost minimization. In kai cost minimization, automatically ka yi profit maximization. In ka rage kashe kuɗi, automatically samun ka zai daɗu. Hanyoyin rage asara: bayan da ka iya yin feed formulation naka, za ka yi amfani da feeders wanda suke ba su zubar da abinci da yawa. Ma'ana, kar ka dinga amfani da abubuwan sa abinci wanda kajin da su dinga ɓannansa, ko kuma ka dinga zuba musu abinci wuce buƙata, musamman lokacin da suka kai sati 3, sati 4 zuwa 5. A lokacin cin abincinsu na daban ne. Duk lokacin da ka shigo, su suna bukatan kawai ka ba su abinci ne. In kuma duk sanda ka shigo da ka ba su abinci, insha Allah da su ƙara, da su cinye kuɗin su na abinci, su cinye riban ka har da ƙari, ta yadda in ka fitar da su ba za ka samu komai ba. Sai ya zamto ka daidaita, ka ba su abinci ta yadda baka jiyar da su yunwa ba, baka ɗau alhakin su ba, sannan kai ma baka bari sun jefa ka a cikin yunwa ba, ta yadda za ka samu riba. To, abin da kake sa musu abinci a kai a ciki yana determining wannan. Akwai wanda zaka ga suna zubar da abinci da yawa, akwai wanda kuma suna daidaito. Shi yasa ana so akwai hikiman da ake wajen ka rataye igiya a sama, sai ka ɗaura kwanon abincin, ya zamto ba za su iya hawa kan kwanon abincin ba. Dan suka ci suka ƙoshi, za su hau su yi kashi a kai. In suka yi kashi kuma, automatic sun san sun lalata shi, ba za su ci ba, sai dai ka zubar. Kaga sun ja maka asara, ka sake zuba musu sabo. Amma idan yana rataye, in suka gama cin su, da izinin Allah ba za su iya lalata ba. An jima in suka ji sun sauka, za su zo su karasa su cinye. Kaga ba a yi asarar abinci ba. To, akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi wajen ka rage wa kanka kashe kuɗi. Yanzu kaman magunguna da na faɗa muku ɗazu, na yi bayani akan ana iya haɗa antibiotic na zamani ko wanda na lissafo abin da ake amfani da shi, instead of ka je ka siya wancan, ka je ka siya ɗan leda haka a ce maka 2,000, 1,500, wanda wannan ka gama kashe kuɗi, ₦800 zai haɗa maka ka haɗa, kuma is very effective, yana yi. To, sai aka ce matakan biosecurity, wanda ɗazu ma mun yi magana a kansu, amma gashi nan anan, ban ma san cewa yana gaba ba. Matakan biosecurity wanda shine muka ce kaman yadda da ka sa abun tsaftace kafa, foot bath. Idan ma ya kama dole mutum ko consultant ne ko wani zai shiga cikin ɗakin kajinka ko gonan kajinka domin duba kaji, dole ya sa kafansa a cikin wannan, ya yi disinfecting, duk wani ƙwayan cuta ya fita kafin ya shiga. In ka barsa ya shiga haka kawai, zai jawo maka asara. Sannan ka tabbata ka samun musu kariya ga dukkan wani abu, ɓeraye ne, ƙadangaru da sauransu, don su masu za su iya shigowa da cuta. Shi ma wannan yana da kyau. Kuma yana da kyau ka samu da tufafi na kariya, ko lab coat ne ko dai wani tufa wanda da ka wanke shi, ka sa shi a cikin disinfectant, ka yi disinfectant ɗin shi, ka rataye shi a ɗakin. Kana wanke kafanka a cikin foot bath, sai ka ɗauko shi ka sa, sai ka shiga. Duk ƙwayan cutar da ka ɗebo ta yi covering. In ka gama, sai ka rataye shi.
Kuma lokaci zuwa lokaci da ka dinga sabunta wankinsa, kana disinfecting din shi. Wannan yana da matukan muhimmanci sosai. In ka kiyaye wannan, za ka iya kiwon kajinka ka gama with zero mortality. Kun san mortality ai, adadin mutuwa. Daga ji ko cuta ne da ce yana da mortality rate kaza, ma'ana akwai tendency yayi kisa adadi kaza. To da ka iya yi ka gama baka yi rigakafi ba, amma saboda good biosecurity measures with zero mortality, ya zamto kajinka complete duka sun tashi har lokacin da ka shigar da su. Sannan kuma akwai wani tsari da ake wa all in all out. Duka kajinka ka zuba su lokaci guda, kuma duka ka fidda su lokaci guda. Ma'ana kana da babban ɗaki, alal misali ka raba gida biyu, yana da kyau in ka zuba kaji guda 100, kar ka sake kawo wata kaza sai ka fidda wannan 100. Sai dai kuma in bukatuwa zuwa ga haka ya taso wanda bayan da ka iya shi, sai ka yi wani, sai ka yi taking wasu measures ta hanyar ka share can ɗin, ka canja dust saboda ga rage ƙwayan cuta kafin ka sa wasu. Yawanci idan wasu kaji suna ciki ka shigo da wasu, wanda ni ma na yi experience haka, sun samu matsala. Alal misali, wannan suna ɗan tari ko wani abu wanda bai dai musu illa sosai ba, amma dai suna da wannan effect ɗin. To in ka shigo da sabi, su wayannan sun fara girma, immune system ɗinsu, garkuwar jikinsu ya ɗan yi ƙarfi. In ka shigo da wayannan ƙanana wanda ba su kai su ba, automatic wannan abin da ke damun wa'incan, ko ma wa'incan ba su da cuta, daga samu akwai wani ƙwayan cuta da ba a rasa, to su za su ɗauka kuma zai musu illa, tunda za a samu kashin wa'incan a ciki. To shi yasa ake son tsarin all in all out. Duk sanda ka fidda kajin ga baki da ka sake shigo da wata kaza, sai ka tabbata ka share, ka wanke, ka yi disinfecting, ka yi fumigating wajen where necessary. In bukatuwan haka ya taso, da ka iya fada ba za ka yi fumigation ba, amma it's very important kafin ka sake shigo da wani kaza. Shine tsarin all in all out. Yana daga cikin matakan kariya, biosecurity measures da ake ɗauka. Shine mataki na gaba, ya ce cire. Mataki na uku, disinfectant. Mun ma riga mun yi bayani a kansa. Cire datti ga baki ɗaya, wankewa da ruwa da maganin kashe kwari, sai kuma fumigation wanda na yi bayani a baya, wanda suka ce da potassium permanganate da formalin domin samar da iskan formaldehyde. A bracket sai aka ce ana buƙatar ƙwararre saboda haɗari. Kada ka je haka kawai ka yi, ma'ana ka je ka sa shi potassium permanganate ɗin ka abu nan kuma ka zauna a wajen. Ka san wani da ya ce bari ya zauna ga yadda yake zagawa, to kai wasa kai ma mai kajin da da kai daga wajen, saboda wannan iskan formaldehyde ɗin yana da illa sosai. Shi yasa ake so kana zubawa a cikin gaushin sai ka rufe ka fita. An jima ka tabbata ya ratsa ko ina, ka buɗe, ya escaping a hankali, sai ya bar wajen kafin ka sake shiga. To shi ma yana cikin mataki wanda hakan yana yin magunguna da yawa, yana ba da kariya. Ok, wannan mun ga wannan. Sai mataki na gaba shine abin da za mu duba shine cututtuka da magungunansu. A harkan cuta, a harkan kiwon kaji, ko in ce kowane irin kiwo, yana da kyau ka fahimta akwai some common diseases wanda da aka ji ana cewa wayannan diseases sun, they are of economic importance. Kamar yadda na faɗa da su, suna da muhimmanci sosai ga tattalin arziki, saboda sun ba mu wasu ayyukan yi, sun cire wasu daga halara, sun yi abubuwa da yawa. Saboda in babu su, kamfanoni da yawa da su mutu. Wanda suke aiki a wannan ƙarƙashin wannan kamfanin da mamallakan kamfanin, su ma sun zama ba su da aiki yi. To akwai wannan common disease shine na farko aka ce coccidiosis. Coccidiosis wani cuta ne wanda ba bacteria ba ne, ba viral disease ba ne, is protozoan in nature, protozoan disease ne, wanda akwai wasu ƙwayoyin cuta guda biyu wanda ana ce musu Streptococcus, Staphylococcus da Streptococcus. Kuna da matsala wallahi. Akwai wani species nasu kuma, ma'ana category da su suke su wannan ƙwayan cuta, wannan ana ce mishi Eimeria species. Wayannan cututtuka guda biyu, wayannan ƙwayoyin cuta guda biyu su suke dawo jawo coccidiosis. Kuma coccidiosis cuta ne wanda shi ma yana da muni idan ya kama kajinka. Ba zallan kaji ba, duk dangin tsuntsaye coccidiosis yana affecting ɗinsu. Kuma inda ya fi affecting shine hanji, shine hanji, wanda yana jawo, da mu zo mu yi bayani alamomin wannan cutar. Shine aka ce daga kaza tana yin zawo mai jini, tana yin kashi da jini jini a ciki.
Akwai man, kun san akwai alamomin da suke kama da juna. Yanzu bari in baku misali, a ce maka ai na cikin alamun cuta kaza ba ta cin abinci, tana dunkulewa waje guda. Da ka iya samun cututtuka guda 100 duk ta suna iya bada haka: rashin cin abinci, dunkulewa waje guda, kaga gashinta ya tattashi. Wannan alamun ba za su gwada maka specifically wani cuta bane wannan. Kai biyu, okay. To amma kamar wannan coccidiosis, wannan kashin jini daga gani, duk inda ka kaza ta yi kashin jini, to kaka ƙara ɗayan biyun. Duk da ni ba veterinary doctor bane, na shiga fagen da ba nawa ba. Coccidiosis ne ke damunta. Ko kuma wani lokaci kashin ba da gan shi da jini ba, da ga yayi launin ruwan ƙasa. Ya ruwan ƙasa yake? Eh, yawwa. To shi ma sign na coccidiosis ne. Yawanci kaga kaji suna irin wannan kashin, ba normal kashi bane, alamun da ke gwada coccidiosis ya kama su. Ko kuma sukan yi kasala, sukan yi rauni, wannan normal abin ne. Sukan zauna wuri ɗaya ba sa motsawa. Daga kamar dullness haka, kaga kaza ta dawo kamar gunki, ba ta wani moving. Rashin cin abinci. Sannan kuma idan ya kama su, automatic suna reducing weight, suna rage nauyi. Idan suka rage nauyi kuma, har girman su, hatta girman su daga ya affecting girman su, ya ja da ba, fuka-fukan su daga sun sake shi haka. Sannan kuma sai wani abu da ake ce mishi comb. Kowane kaza tana da shi, amma ya fi girma a jikin zakara. Wannan tuliyan nan ɗinsu shine comb. Tuliyan nan ɗinsu nan ba ja ba ne? To in coccidiosis ya kama su, yakan dawo fari. Shi ma sign ne babba na coccidiosis. Ku riƙe shi: kashin jini ko kuma kalan ƙasa, sign ne wanda in ka gani kawai ka san coccidiosis. Sannan wannan, ka ga nan ya yi fari-fari, ya tashi daga launin jan shi ya koma fari-fari, to alamu ne na coccidiosis. Kuma hakan na faruwa ne saboda coccidiosis din yana rage musu jini a jikinsu, yana jawo kuma rashin ruwa a jiki, dehydration. Daga kaza a bubushe haka, ba kuzari tattare da ita. Sannan kuma yana kashe kaji sosai. To shi wannan coccidiosis ɗin, wannan alamu ne da ake ganewa idan kaza tana raye. Haka ne, in ta yi kashin jini ko nan ɗinta, tuliyanta na nan ya dawo fari da sauran alamu da muka bayyana in tana raye. To idan ka zo kawai ka samu kaji suddenly sun mutu kuma baka san dalilin ba, shi ma akwai abin da ake yi wanda a bil'adama ana ce mishi autopsy. Duk da mu a Najeriya ba yi, kana mutuwa ya ce Allah ne ya kaddara ya binne ka. Amma ƙasashen da suka ci gaba da a duba a ga menene ya jawo wannan mutuwan, irin mutuwan farar ɗayan nan, wani jinya ne ya kashe ka lokaci guda. To su ma a dabbobi ana yi, musamman idan dabbobin suna da yawa, ba san me ya kashe ta ba. Kun ga ba a san wani magani za a yi ba, aka bari kuma zai iya kashe sauran dabbobin, sauran kajin. To mu muna kiran shi postmortem. Bayan ta mutu kazan, akan je a tsaga ta, a je lab a tsaga ta a buɗe. Babban abin da ake ganewa wannan coccidiosis ne a jikin hanjin, shi yasa aka ce tana affecting hanji. Da ga wani jini jini, layi na jini jini haka ya zagaye hanjin, hemorrhages. To kana ganin wannan, kana tsaga ka gani, automatic coccidiosis ne ke damun kajin, ka rufe kawai, ka san me matsalar su. To wannan ana amfani da magunguna wanda ake ce musu coccidiostat, magunguna na coccidiosis. Specifically, example ɗin shi, misalin shi shine akwai wani magani wa amprolium, is very effective, yana amfani sosai wannan amprolium ɗin ka sawa kaji. Ciwo ne wanda yana kashe kaji sosai, amma kuma yana da sauƙin warkewa gaskiya. In ka samu su, sukan warke cikin sauƙi. Na ka yi amfani da na amprolium ɗin. Amma maganin bari kar a fara. Idan ka sa kajinka, in baka so ka kashe kuɗinka wajen siyan coccidiostat, su wani amprolium ko su wani amoxicol, akwai abin da za ka yi amfani da shi organically, wanda ni a waje na ya mafi maganin amfani, shine shuwaka. Duk inda kajinka suka yi sati 2, ka daka shuwaka, ka tace ruwan, ya zamto ya dawo green ɗin nan, ya yi ɗaci, ka ba su su sha na kwana 3 har ka fidda kajinka, da izinin Allah coccidiosis ba zai sake dawowa ba. Shuwaka nawa da ka saye shi? Na ka yi zuwa makwabta ka ce da Allah ɗan yanka maka. Shi kuma wancan fa, Sai ka kashe kuɗi, kaga ya ƙara maka cost of production. Saboda haka duk inda kajinka broilers ɗinka suka kai sati 2, ka yi amfani da wannan shuwakan ka daka ka ba su na kwana 3, in Allah ya da ka wuce wajen. Ɗazu na ji wani yana cewa gwanda, akwai masu noman kaji da su ba suna amfani da shi, daga suna haɗa hadda gwandan su niƙa shi ma su sa. To insha Allah ka wuce magana akan coccidiosis. Aka ce abinda za a yi in kaji sun samu da coccidiosis, wanda na ga na yi bayani, a yi amfani da coccidiostat na ruwa, a tsaftace wajen kiwon. Babban abin da yake jawo coccidiosis, ba ku ji saboda ku kiyaye shi, wanda in ka kiyaye ma ba lalle ka samu matsalan ba. Kun san me yake jawo shi? Ya zamto baka share dust ɗin da ka samu su in sun bata shi da kashi. Yana da kyau ka dinga share shi akan lokaci. Kana gani ya ɓaci, ka share, ka canja dust. To in dai babu datti na kashin su a wajen, babu jiƙa, ka samu matsala ka kawo ruwa, musamman kajin sun fara girma, sun buge ruwan, sun ya zube a wajen, sai ka bar shi da jikan suka kwana. To in kai wasan, kafin 24 hours coccidiosis ya fara aiki. In dai da a samu danshi, no matter how little, duk kankantansa, to wannan ƙwayoyin cutan da na lissafa su a baya, to yanzu za su fara aiki. Su kuma kajin dai harbe su, yanzu sai ba su matsala. In dai baka barin wajen kajinka da danshi, kana kula da tsaftan wajen, kana share shi ne dashi, in Allah da haka fidda kajinka, ba za ka samu matsala da coccidiosis ba. Wannan shine cuta na farko. Dan iya ci gaba ko kuma lokaci? To sai cuta na biyu. Ina fata an gane coccidiosis, an gane alamominta da yadda ake maganinta. Me nace ake maganinta a gargajiyance? A wani mataki ake basu? Masha Allah. Ko cutan bai kama su ba, ai ba a so maka bari cutan ya kama su, saboda idan yawanci shi maganinmu na gargajiya yana aiki sosai, amma in ka bari ya riga ya illa wa dabban, to aikinsa dama ba sosai ban kai wasa sai kai amfani da na bature, saboda ya fi fast action sosai, shi aikinsa lokaci guda yake. To sai cuta na gaba wanda ana ce mishi gumboro, amma asalin sunan shi shine infectious bursal disease. Ban sani ba. Wanda is a viral disease, is a viral disease, ma'ana ƙwayan cutan virus shi yake jawo sa. Idan aka ce cuta is a viral disease, me yake nufi? Akwai 'yan boko ana, akwai wanda sun yi nursing da sauransu. Wannan ba ma field ɗina ba ne, ku ƙara mana sani. In aka ce wannan cutan viral disease ne, me yake nufi? Eh, na ga wata kamar na ta yi magana a can.
Ba san ka wasu an san ka sani kawai ka yi magana.
Eh, to menene shi virus ɗin? Viral disease shi cuta ne wanda idan ya riga ya kama mutum ko ya kama dabba, har abada ba ta da magani, kuma ba a magance shi gaba ɗaya. Me ake nufi da ba ta da magani? Za a iya amfani da manya-manyan antibiotics wajen a yi preventing secondary infection, ma'ana wajen a rage ƙarfin cutar ta inda zai daina illa wa jikin, amma tabbas yana cikin wannan jikin har lokacin da kaza da a yanka ta ko har lokacin da mutum zai mutu. Shi yasa su suke da illa, shi yasa ake rigakafin su. Duk cuta yawanci daga ji ana rigakafin shi sai viral disease, saboda bai da specific magani. To haka wannan gumboron yake, shi ma yana da alamomi da yawa da ake gane shi. Kuma saboda muhimmancinsa, shi daga har history na shi sanda aka ajiye, saboda dalilin shi mutane da yawa suna cin abinci, suna kan ci, kuma ba a san ran da za su daina ci ba. Shi yasa an da maka bayani akan gumboro, sai an faɗa maka daga inda ya samo asali ma. Wani yanki wa Delaware ne ko mai a United States of America, a wajen aka fara samun sa. Kuma tun daga lokacin ake battling, ake faɗa da shi, har yau kuma yana nan yana affecting masu noman kaji, suna samun matsala da shi. To shi wannan babban alamun wannan gumboron, wanda shine na manta abin da ban faɗa ba, yawancin da aka yi vaccine wa kaji, satin farko shi ake fara musu gumboro, infectious bursal disease, gumboro. Sati na biyu sai a musu lasota, wanda shine na Newcastle disease. Sati na uku sai a sake musu gumboro karo na biyu, wanda ana kiran shi booster dose. Sati na huɗu sai a sake musu lasota. In kai shi kenan, baka da matsalan wannan. Kuma shi gumboro cuta ne wanda yawanci yana affecting ƙananun kaji.
Duk inda kaza ta wuce sati 6, in dai bata yi gumboro ba, to ba za ta yi ba har abada, ta fi ƙarfinsa. Daga sati na farko zuwa sati na shida. Shi yasa ko kaza ne na ƙoyi ko na nama, a wannan range ɗin ake musu wannan vaccine ɗin. Shi babban alamansa, za ka ga kaji suna juyar da bayansu ta baya haka, suna picking bayansu wajen ɗuwawunsu haka, suna cakka. To babban sign na gumboro ne. Daga kuma in suka yi kashi, daga baya fita ga baki ɗaya, dirty vent, daga wajen yayi datti. To alamu ne nake gwada maka kaza ta kamu da gumboro. Viral disease ne wanda yana kisa shi ma sosai, wanda ana rigakafinsa. Idan kuma ya riga ya kama dabbanka, akwai wani magani wanda is very very effective, yana da amfani sosai, wanda ake amfani da shi. Ko da ke ban gama faɗan sauran abubuwan ba. Aka ce daga rikicewan fuka-fuki, fuka-fukinta daga ta sake su, daga kuma rough haircut, ma'ana kai gashinta daga ga ina irin kaji daga gashin su ba haɗin kan ne, buzu-buzu. To daga ita ma gashinta ya fara koma haka, sign ne na gumburu. Sannan ba za ta ci abinci ba, wannan normal sign ne na kowane cuta. Da su samu dehydration shi ma haka. Sai aka ce sai ciwon dubura wanda na faɗa, vent picking, saboda dai dinga musu kaikayi, gumburin yana jawo wajen ya dinga kaikayi, daga suna ciza haka. Sannan kuma yana sa su yawan mutuwa, yana da high mortality rate. Idan ya kama kajinka, to in baka yi wasa ba, kafin ka ankara zai iya kashe rabi ko sama da haka. Sannan sai akwai wani waje wanda shi ma babban abin da yake gwada gumboro ya kama kaza. Akwai wani wajen da ake ce masa wai bursal of Fabricius. Wani waje ne a bayan kazan. Ya zan yi ne misali? Kafin bindinta, in ka ɗaga gashinta a wannan, akwai wani ɗiso a wajen wanda a baru ana amfani da shi wajen sexing, ma'ana a bambance tsakanin namiji da mace. Kun san lokaci da aka iya samun wani baro, ka ajiye shi dogon lokaci, shi baya kugi da zai gwada namiji ne, kuma shi baya komai, ka rasa namiji ne ko mace ne. Wata baru kuma da ga mace ne, amma saboda bala'i tana kugi kamar namiji. To ana amfani da wannan bursal of Fabricius na bayanta, sai a duba a gani. Na namijin ya dan fi tsawo haka, dan wani ɗiso na dan wani abu haka, na namiji ya dan fi tsawo, na macen kuma bai da tsawo sosai. To idan ka duba, in ka san normal yadda girman shi yake, in ka duba da gan shi ya kumbura, to babban sign ne da yake gwada maka cewa kumburo yana damun kaza. Alal misali, in baka ga tana wannan vent picking din ba, ba ga tana barin wannan datti a bayan tan ba, sauran rashin cin abinci wannan normal ne wanda kowane cuta na iya jawo shi. To sai ka duba wannan bursal of Fabricius, in ka ga ya dan kumbura, ya yi girma sama da normal girman yadda yake a jikin kaza, wannan ne yake gwada maka alamun cewa gumburo ya kama ta. In a nutshell, ba na dinga bin wannan bayanin gabaki ɗaya ba. Shi wannan gumboron ana iya maganinsa, akwai maganin shi da is very effective, wanda sunan cutar ma aka sa maganin, wai Gumbo ND ake ce masa. Duk shagon sai da kaya magani in ka je na dabbobi, ka ce kana son Gumbo ND, za a baka. Wannan ND ba na Newcastle ake nufi, saboda is effective against Gumboro disease, ma'ana infectious bursal disease, kuma is effective against Newcastle. Duka biyu na maganin su, kuma yana aiki sosai yanda baka tsammani, don kusan kowa yi amfani da shi, in ka sa yau zuwa gobe ga kajinka sun fara warewa. Wasu ma kafin 24 hours za ga sun ware, sun yi kyau sosai. Duk da aka samu magani yana da irin wannan kyan, ana yawan siya, kuma sai a samu wasu wanda za su je su yi sarka su lalata shi. Amma for now kan gaskiya maganin is very effective. Mutane na yi amfani da shi, na recommend mutane da yawa sun yi amfani da shi kuma ya musu amfani. To wannan shine. Sai cuta na gaba wanda ake ce mata Newcastle disease, shine wanda na yi magana akan rigakafin ta, ake ce mata lasota. Asalin lasotan, asalin sunan shine Newcastle disease. Shi ma irin gumboron ne. Wayannan cututtuka guda biyu a harkan tsuntsaye, ba kaji zalla ba, duk group of avians, duk wata abu mai fuka-fuki, wanda cututtuka ne wanda ba wanda suka kai su jawo asara, ba wanda suka kai su kuma matsala. To shi wannan Newcastle disease din, shi ma saboda matsalansa, shi ma da ga ko abun nan ka ɗauka ko searching da ka yi, daga har history shi ake gwada maka. Ka san mutum na da muhimmanci na daga ana ba da tarihinsa. Irin su Allama, saboda muhimmancin su daga ana ba da tarihinsu a wajaje da yawa. To muhimmancin cutan shi yasa Shi yasa ake bada tarihinsa. To shi ma daga America ya samu asali, yadda ka san akan su aka fara matsala. Newcastle ɗin ai sunan gari ne. To daga wajen aka fara samun shi tun a wani shekara can da jimawa, 1926. To bayan an same shi, wanda shi ma sai viral disease, bai da specific magani, sai aka ta ƙoƙari ana samo wasu antibiotics wanda za su yi maganin su. Sai ya zamto cutan ya lafa ta inda an ɗauka an yi declaring ɗin shi ma kusan an yi eradicating ɗin shi, yanzu there is no longer Newcastle. Sai kuma sai ya sake bulla a wani yanki na India, wai Ranikhet district a Uttar Pradesh a India. Ya sake bulla bayan wasu shekaru, sai ya ci gaba da aiki, kuma har yau yana kan aiki. To shi ma cuta ne wanda yake da illa sosai. Babban shi kuma yanda ake gane Newcastle shine kaga tsuntsu, in ma kaza ne, in ma wani abu ne, tana yin kashi green. Duk inda kaga tsuntsu ta yi kashi green is a sign of Newcastle. Wannan unique sign nashi ne wanda bai kusan in ce a sani na dai bai yi sharing da kowane cuta ba. Duk inda ka kazanka ta fara kashi green, wannan alamu ne da yake gwada maka Newcastle. Sannan babban illansa yana affecting central nervous system. Kaga ce central nervous system kusan shi yake coordinating komai na jikin mutum. Yanzu in central nervous system din mutum ya samu matsala, automatically kwakwalwanka zai samu matsala. Tunda anatomically aka ce central nervous system, me ya consisting? Ba shine brain and spinal cord ba? Ko kuma su suke regulating komai na jiki, na mutum ne ko na dabba. To yana affecting central nervous system. Shi yasa duk kazan da kuka ga ana cewa wai kaza ta yi hauka, Newcastle ne. Kaga kaza tana wani juya, tana tafiya da baya kamar ta sha ƙwaya, Newcastle ne. Kaga kan kaza ya juya, twisting of neck. According to animal scientists suna ce mishi torticollis ne ko me, ba sai na faɗa ba. A layman dai ana ce mishi twisting of neck, murɗewan wuya, kaga wuyan ya murɗu haka ya koma kallon baya, is a sign of Newcastle. To wannan shine alamomin Newcastle. Na farko, greenish diarrhea, da ga ganshi suna yin kashi green color. Wannan unique sign na Newcastle ne. Sannan da ga kaza ta dawo kamar mahaukaciya ko wuyanta ya murɗe. Kajin gida suna yi, kajin agric ɗin ma suna yi. Wannan shi ma is a sign of Newcastle. Sai anan ko? To an ce mun lokaci yayi, nan dakata nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.